Ga bala'i nan da ya tunkaro mu. Kuna fahimta? Ga bala'i nan da ya tunkaro mu, ko in ce ya tunkaro ƙasa. Ana ta jita jita. Jama'a, kun san cewa coronavirus akwai waɗanda sun hijin tsoronta da Allah da ya halicci sama da ƙasa. Musulmi mai cewa la ilaha illallah, kuma musulmi wani ma na jingina kai ne da ahlus sunna, ya gigice, ya rude, ya hita hayyaci ne. Miya gigice ma? Wai ana nan ana ba da labarin coronavirus tana nan ta shigo Najeriya. Don Allah, akwai daƙiƙi takwali kamar wanda wani abu zai rudewa? Ga Allah na ta bamu, Allah ya faɗa muna za mu mutu ko bai faɗa muna ba? Allah da kai ne yake ta fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Idan ajalin mutane ya zo, ba a jinkirta musu ko da sa'a guda, kuma ba a gabatar musu. Wallahi in mutuwa ka ta zo, minti guda ba a rage ma, minti guda ba a ƙara ma. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah maɗaukaki baya jinkirta ma rayuwa in ajalinta ya zo. Akwai wani wanda za a jinkirta ma? Amma jama'a, ku ji ta'addancin da ake yi. Jama'a, muna kira a ruhe masallatai, hamsu salawat, masallatayyan juma'a a ruhe saboda matsala da ta sa a yi wannan. Masana harkar lahiya, sai mu ce takwali babu masani harkar lahiya kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna hadisai. Ku dibi hadisai kamar hadisin Abdurrahman bin Auf, hadisin irin Usama bin Zaid. Manzon Allah ya faɗa muna matsalar alloba. Ƙarshen abin da za a faɗa a ce coronavirus alloba ce. Manzon Allah ya karantar da mu maganar alloba ko bai karantar da mu ba? Idan ta faru ga gari, duk wanda a ciki kai ya hita ko ina, daga bakin manzon Allah. Wanda bai shiga ba kai ya shiga. Don Allah, akwai wani da zai zuwa ya faɗa muna wata magana? Sannan duk wata alloba da za a yi, an yi wadda ta hita. Ku karanta Albidaya wan Nihaya, ku ga irin yadda babban malami Ibnu Kasirin, haka malamai na sun ta rubuce rubuce. Zamanin Umar, allobar da an kai sama da mutum 25,000 sun ka mutu. Tsakanin ku da Allah, duk duniya yanzu corona virus ta kashe mutum 10,000? To sama da mutum 25,000 sun ka mutu. Ba a taɓa samun wani masallaci guda da wani sahabi na manzo Allah ce muna ganin ya kamata a rufe masallacin ba. Wai me ake wa? Duk tsoron mutuwa na su kafirai. Dama Allah ya faɗa mana tsoron mutuwa suke yi. Ɗayansu yana son ya shekara 1000, abinda suke so su ba abinda ya dame su in ba mada ta rayuwa ba, ya za a rayu? Duk abinda ake maganar mutuwa ba sa so. To mu ahlus sunna wal jama'a ba ma tsoron mutuwa, amma kuma ba za mu je mu kai kanmu zuwa ga halaka ba. Abinda ya kamata ku sani, ita wannan matsala, maganganun Allah ya ji kan malamai ahlus sunna. Ahlus sunna wal jama'a sun wa mutane bayanai na cewa maganar ruhi masallatai bata taso ba. Tsakaninku da Allah, ƙasar Saudiya an ka aiko muna ko manzon Allah? Allah maɗaukaki cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ku bi abin da an kasabkan muku da wurin ubangijinku. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, mi an kasabkan muna? Alqur'ani da sunna, ba Saudiya ba. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kakku bi koma bayan wannan duk wani matsalaci al'amari. Sai Allah ce qalilan ma tazakkarun, yan kaɗan kware suke wa'azuwa. Wasu abin da ka jan su hamasa na cewa ai irin yadda muke girmama Saudiya, tunda makiyanmu na adawa da Saudiya, duk abin da ta zo da shi ya kamata a yi da'a in dai bai saba ma Allah ba. Sai mu ce wannan ya saba ma Allah, saboda sallar jam'i, hatta jihadi da ake fita ga maza ana kallo ko ana sa ran hito su, manzo Allah bai kada sallar jam'i ba. Sai manzo Allah ya shar'anta za a yi sallah da wani adadi, idan an kai sallah waɗancan su dawo su shiga. Dukkanin ku kun karanta babubuka da suke magana akan salatul khawfi a wurin jihadin musulunci. Sai wani kawai ya zo ya ce muna wai ana tsammanin alloba, mu rufe karatuttukan mu, mu rufe masallatai mu. Zo ka rufe masallacin mu. Wallahi mu ku kun sani, ko za a zo a rufe masallatai mu, wallahi sai an gamo da bataliyar soja, don ba wani ma'aikaci da za a turo ya rufe masallacin mu. Mu mun yadda mu mutu akan addinin mu. Ku sani cewa ana wa shugabanni biyayya in sun bi Allah, in sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata ku sani, ita matsalar ma alloba, wai shin ciwo yana samuwar wani, wani na laƙa ma wani ciwo ko bai laƙawa? Wannan matsala ce da malamai yan biyar diddiki sun yi bincike akan wannan matsala. Sahabban manzon Allah da tabi'ai da masu bi musu sun tattauna, sun ƙara ma juna ilimi akan wannan matsala. Amma tsakaninku da Allah, maganganun da malamai kai, sai ku rance da Allah wata matsala ta wadda an yi ijma'i in wane na da rashin lafiya tana samuwar wane. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk malamin da ya kulla babi akan wannan matsala sai ya ce wannan matsala ce da malamai sun yi saɓani akan ta, wani na ɗauka ciwo ko bai ɗauka. Amma wai an ka samu wani limami, duk da yake ba ahli sunna na ba, wai ya hito yana bayanai cewa ai in ka zo yanzu ka ce ba a ɗauka ciwo, sai a yi ma dariya, a ce ba ƙauye kake ko jahilci na. Sai mu ce ka tuban mu Allah, don sahabban manzon Allah akwai waɗanda suna da ra'ayin ba a ɗauka ciwo. Kuna fahimta? Kuma sahabbai adadi waɗanda suke da fahimtar ba a ɗauka ciwo sun yi uku ɗin waɗanda adda ra'ayin ana ɗauka ciwo. Ba su ko haɗuwa sahabban. Ku bari in yi muku ishara. Waɗanda ka cewa ana ɗauka ciwo, me suke ishara da shi?
Sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce firra minal majazumi kama ta firru minal asadi. Kai gudu ga mai ciyon kuturta, ciyo ne na zahi wanda yana kace gaɓoɓi, kamar irin yadda kake gudu game da zaki. Ma'ana in ka ga wannan kai gudu. Sun ka ce kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuridul mumridul musih, wanda wato la yuridul mumridul musih, wanda baya da lafiya kai ya laƙa ma wanda adda lafiya. Suka ce manzon Allah yayi ishara. Sai a ce ita wannan fassara. To waɗancan malaman da sun ka ce ciyo wani bai laƙa ma wani ciyo, suka ce manzon Allah ce la adawa. Kuna fahimta? Sai waɗannan malaman suka ce aito kalimar la'adawa ai abinda ake nufi ciyo bai cirata da kai ne sai da izinin Allah. In ka yi wannan fassara sai a yi dariyarka. Ku ƙalubalanci duk mai bincike duniyar ilimi, ba sahabi biyu ba, ƙara guda, babu sahabi ko guda da yawa ga fassarar. Allah ya ji kan wasu manyan malamai da sun kai irin wannan fassara, amma dai sahabin manzon Allah ya fassara cewa kalimar la'adawa abinda taka nuhi ciyo la yantaqilu bi nafsihi, babu sahabi ko guda. Amma cewa wani bai laƙa ma wani rashin lahiya, sahabbai kan ga sunan baka ma iya lisa wasu. Kuna fahimta? Shi hadisin la yuridul mumridu alal musih, Abu Huraira ya ruwaito shi, shi kuma ya ruwaito hadisin la adawa. Abinda zai baku mamaki, ina gayyatar ku ya ku jama'a, don Allah ku karanta Fathul Bari na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan malami ne ko ba malami ba? Da ya ɗauki wannan matsala yana tattauna hadisan, daman adalcin malami mai adalci kenan, in ya ɗauki matsala ya ce su wane da wane sun ce kaza, su wane da wane sun ce kaza, ga dalilin su. Haka Ibnu Hajar ya tattaro maganganun malamai, ya ce malamai sun yi maganganu akan matsalar. Akwai waɗanda sun kai tarjihi, akwai waɗanda sun kai aljam'u, akwai waɗanda sun kai annasi. Wasu sun ka ce waɗanda hadisan sun shahi waɗannan, waɗanda sun ka ce waɗanda hadisan sun yi tarjihin waɗancan, waɗanda wasu suka ce a'a mun yi jam'i. Cikin wannan littafi Fathul Bari, Ibnu Hajar sai ya kawo fassarar wani gogaggen malami Ibnu Qutayba, ya ce fassarar da mutane ka yi cewa ai manzon Allah ya ce la yuridul mumridul alal musih, wannan hadisin abin da yake magana, kada wanda yake da raƙumi mara lahiya ya sa cikin masu lahiya. Annabi ya yi haka na saboda kada rashin lahiya ta same shi, ka yi tsammani, ka yi zaton cewa shi ya laƙa mai. Har ya kafa hujja cewa ai wani ya tambayi manzon Allah ya ce to amma muna gani in an sa raƙumi mara lahiya cikin sauran raƙumma sai ya kamu. Da manzon Allah ce fa man a'addal awwal, wasa mana farko. Kuna fahimta? Wasa mai to shi ya samu wanga. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar ta ba a ɗaukar ciyo kowane iri, wannan bai laƙa ma wannan ciyo. Ibnu Hajar har yanzu cikin Fathul Bari, wannan magana da nake yi muku ishara, shi Ibnu Hajar dogayen bayanai yadda ya kawo maganganu da adilla, yake cewa kai hadisin la adawa fa Jabir dan Abdullahi ya ruwaito, Abu Huraira ya ruwaito, Aisha ta ruwaito, Sa'ad bin Abi Waqas ya ruwaito, Abdullahi bin Umar ya ruwaito. Amma wancan hadisi la yuridul mawrid musah, Abu Huraira shi dai ya ruwaito. Kuma shi Abu Huraira da ya ruwaito, an samu wani ɗalibi ne da ake kira Abdullah, ana mai laƙabi da cewa Abu Salamata, ya tambayi Abu Huraira lokacin da ya faɗi wannan hadisi, sai ce a karamaka Allah, kai ko ka faɗa muna ka ce manzon Allah ya ce la adawa. Kusa abin da ya faru, ya ce Abu Huraira sai ya shiru bai ce komi ba. Shi Abu Huraira tawaqqufi yayi, bai ce komi akan matsalar ba. Ibnu Hajar ya kawo asar, ya ce wata ta zo ta tambayi Aisha, take cewa manzon Allah ya faɗi wannan magana da ake faɗa, ta ce la wallahi walakinahu qala la adawa. Haka Aisha ta faɗa, yana nan cikin Fathul Bari na babban malami Ibnu Hajar al-Asqalani. Ya ku al'umma, wannan bai kamata mutane su ji tsoron Allah ban? Wannan yana cikin juz'i na 10 shahi na 160. Ibnu al-Battal yana cikin waɗanda sun kawo Sahihul Buhari sharhi, shi ma da ya kawo ya ɗauki matsalar, ya ce matsala ce da malamai sun yi saɓani a kanta, yake cewa waɗanda sun ka ce hadisan firra min al-majzumi kama ta firra min al-asadi, manzo Allah yayi wannan ne saboda wari da ake samu ga kutare a wannan lokacin, kada su zo su cutar da kai da warin su, ba don manzon Allah na nuna ciyo na intikali ya koma ga wani ba. Domin in ka ce ai ana nuhin ciyo bai cirata da kai ne, yanzu kana jahiltar da sahabban manzon Allah, kamar kana cewa sahabban manzon Allah sun jahilci cewa ciyo bai cirata da kai ne. Shi na manzon Allah ka faɗa musu. Ita Aisha sai bayan shekara ta 50 da kusan tara tabbar duniya, babu wani sahabi da ya taɓa yi mata idrakin fahimtar da take akai. Ya ku al'umma, wannan matsala ce da malamai sun yi saɓani akan ta, kan wani ya zo ya muku barazana. Bayan shi Ibn al-Battal a cikin wannan sharhin da ya wa Sahih Buhari, shi kuma ya kawo wannan magana juz'i na 9 shahi na 450, ya kawo maganganun malamai akan matsalar. Wannan fahimta ita ce fahimtar Umar dan Hada, ita ce fahimtar Abdullahi dan Abbasin, ita ce fahimtar Salman al-Farisi. Duk fahimtar su wani bai laƙa wani ciyo. Sai wani ya ce in kace ba a ɗauka ciyo jahili kake, ko baka yi karatu ba. Wa yake jahiltarwa, kai ko sahabban manzon Allah?
Wannan magana ku karanta Ma'alimu Sunan na babban malami Imamul Haddabi, sharhi na yawa Sunan Abi Dawud, ya ɗauke ta juz'i na 3, ya kawo maganganu shahi na 288, ya kawo waɗannan maganganun. Ya ku al'umma, yanzu don Allah, to matsalar da ma ana saɓani, yanzu ana magana in allobar ta taho, sahabban manzon Allah ma saɓani suka yi, wani na sa ma wani ciyo. Kuna fahimta? Kuma sahabban da adda fahimtar wani bai laƙa ma wani ciyo sun yi adadi da yawa sama da waɗanda adda fahimtar wani na laƙa ma wani ciyo. Kawai sai ka ce mu rufe masallatai mu misa, wai kan mai coronavirus ya taho ya sa, don mu ba mu daɗe cikin coronavirus ba, mu da mun cikin ta muke. Kuna fahimta? Duk ɗan Najeriya ba cikin corona yake ba. Ya ku al'umma, jama'a, mu ji tsoron Allah. In za mu abu, mu yi shi don neman yarda Allah. Kuma in gwamnatin Najeriya na son mu bar karantarsuwa, to ita ko shugaban ƙasa ya bar hita ofis, 'yan majalisa su dawo gida su kwanta. Amma tsakaninku da Allah, kasunne na ci ko ba su ci? Akwai inda ake taruwa kamar kasunne? Don ku gano adawa ce ake yi da addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Jam'in ga da muka ya kawo ma wasu ga wuya, wallahi sai dai hanjinka su kace. Wasu manyan banza su ko ba kuna nan kuna ta addu'a Allah ya kawo da coronavirus ba, Allah ya kawo zaman lahiya. Su wasu manyan banza su harka ta taho, don haka yanzu za a ba da kwangila a ce a taimako ma ƙasa. Yanzu su da akkan cikin bala'i, ina ma sun haga wurin taimakon wani? Yanzu don Allah ne ko an ci ai wannan wa'azi na Allah yi. Manyan da ka sata kuɗi suna kai ƙasashe, yanzu in ka zo ƙasa tuhumar ka aka, in ka dawo kowa bai tsayawa, har ɗiyanka gudu suka yi. Baba ya dawo, da ina yake? Da America yake. Don Allah to ku jaye mai. Don Allah, Allah ya yi wa'azi ko bai yi ba? Ya ku al'umma, ya kamata mu ji tsoron Allah. In wani lokaci ya kama za mu tattauna wannan matsala. Na san wani zai yi guguniya, ku bari in wani ya guguniya sai mu yi karatu na sati guda akan menene fahimtar sahabban manzon Allah, ku ji arrajih wal marjuh cikin wannan matsala na ana ɗauka ciwo ko ba a ɗauka. Wai kun san abin da yasa kowa ka talabe laɓe? Wai kakka saba ma likitoci. In wallahi manzon Allah ya hukunci, likita ya ce muna a kashi ɗaya za mu bashi. Wai sai a ce ai idan ka kawo irin waɗannan maganganun, ai a ɗibba za su gane ka wani ba ƙauye, sun yi bincike. Kun san irin wannan dagatta mun kai rigima da masu cewa mace mai ciki tana haila. Suka ce me yasa ai likitoci kaza? Sai mu ce in manzon Allah ya faɗi magana, kaka ma kawo muna maganar likita. Kuma daga ƙarshe inda zaka gano cewa duk ɗumin ɗumin banza na, sai ya saki mata tai, bayan ya sake ta, ta zo ta yi inda tsarki yake idda, in kuma da jini, duk abin da ya ɗauka sai ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, ba an ƙare ba. Bayan shekara guda ko wata 6 sai ku dawo mai ku ce wallahi akramaka Allahu, matan nan da ka sallama ciki gare ta. Yana yadda? Sai ya ce ta yi mi? Ai ta yi jini. Sai mu ce ƙarya haka wallahi, ba kai ka ce mai ciki na haila ba. Kun ga da an bar sunnar manzon Allah sai mi? Ya ku al'umma, kowa ya zo masallaci a yi sallah lahiya lau, babu matsala. Akwai wani kiyasi ma alfarik da wasu ke yi, wallahi in ɗalibin ilimi yayi wannan sai a yi mai dariya a fagen ilimi. Wai sai a ce wai ai manzon Allah ya ce in ka ci tafarnuwa to an yahe maka, koma kakka taho. To kaga wannan ka kowa ya san cewa rawani ɗaya na an ka naɗa ma. In haka na sai a ce duk wanda Ebola ta kama to a tsare shi can. Mu yanzu manzon Allah ya gwada muna in musiba ta, to wani na iya cewa abin da ya sa mun ka ce ana ɗaukar ciwo, ai manzon Allah ya san ana ɗaukar ciwo, don shi ce in alloba ta faru kakka shiga. Wani zai iya kawo wannan ko ba zai kawo ba? Malaman da suke raddi na ba a ɗaukar ciwo sun ka ce yanzu in ka ce ana ɗaukar ciwo kamar kana zargin manzon Allah. Yanzu kawar manzon Allah misali a ce Ebola ta faru cikin garin Sokoto, kai bata kama ka ba, manzon Allah na hudin kakka ce ko ina, tsaya nan. Don Allah, in manzon Allah ya san ana ɗaukar ciwo yana ce kakka hita, manzon Allah na bari ga bala'i zai samun kai ce ka tsaya? Sun ka ce don manzon Allah ya san ba a ɗauka ya ce in alloba ta faru kowa kai ya hita. Wanda manzon Allah ya ce kai ya shigo, mista an ka ce kai ya shigo? Saboda a kare imani ne, kai ya shigo. Dama Allah ya kaddara ciwon zai same shi, imani ne ya karkace ya ce ai abin da yasa saboda ya shigo na ta same shi, suna sun kalaka mai. Annabi yana yin wannan don ya kare imanin mutane. Kuna fahimtar wannan matsala? Kar ku yi mamaki, akwai wasu manyan malamai waɗanda sun ba da fatawa ana ɗaukar ciwo. Kuna fahimta? Waɗannan malaman abin da muke roƙo Allah ya gafarta musu zunubansu. Ba na yi tarjihi ba don ban kawo matsalolin ba, amma in ni sardin adilla akan matsalolin sai in kawo, sai in yi tarjihi. Kowa ni saba ma, wallahi babu ruwana. Ni abin da ɗaya nake gudu in yi magana da ban iya kawo hujja akan ta. Akwai su babban malami Allama Ibnu Qayyim al-Jauzi, akwai irin suwa, irin su Ibnu Salah, duk suna da ra'ayin cewa ana ɗauka ciwo. Kakan masu tafsiri na duniya Ibnu Jarir Tabari ya ce ho ho ba ta sabuwa a ruwa, wallahi ƙarya na, ba a ɗauka ciwo. Hadisan manzon Allah da yake magana cewa ka gudu, misali ita Aisha da ake magana da tana inkari akan abin da an ka faɗa cewa Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce a yi gudu daga kuturu kuma kada wani ya samu wani ciwo. Ta ce to ni cikin gidanmu manzon Allah akwai kuturu cikin gidanmu, ya ci abinci cikin kwanonmu, ya yi kwanci bisa shinhidanmu, annabi bai taɓa magana ba. Kan wani ya ce a ai wannan hadisi bai inganta ba, shi aka nuhi ba takwali wanda haka nuhi wanda an ka ce manzon Allah ya kira kuturu sun ci abinci. Wannan Malam Nasiruddin Albani ya raunana hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, amma wannan asar din ingantacce na, Aisha ta faɗi wannan. Kuna fahimtar wannan?
Saboda haka mu abin da muke roƙo, ya Allah ka kare mu daga waɗannan musibobi. Duk wani sharri da makirci da ake kullawa, Allah ya kare mu. Amma jama'a, malaman islamiyoyi na jihar Sokoto, ku ji tsoron Allah. Wallahi ya kamata ku mutunta kima ta ilimi, ku ji tsoron Allah. Wai kun san abin da ka faruwa? Wai waɗancan 'yan hannun hagu, don duk ɗan boko zalla wanda bai san addini ba, mi a rana tai in su sun ɗauki mataki saboda sun bi waɗancan, don Allah ya kamata malaman addini su bi. To amma islamiyoyi na nan, tun da boko sun ba da hutu, mu ma za mu ba da hutu, sai mu ce wallahi ka ci amanar yara. Hadisan da ake koya ma yara da Qur'anin da ake koya ma yara, sai Allah ya tambaye ka dalilin da yasa ka bari an zo ka ce ai da America an ka turo sako, an ka ce kowa ya ɗau mataki kaza kaza. America muka amsa sako gare ta ko Saudiya ta amshi sako? Babu ruwan mu da saƙon. In ahli sunna wal jama'a, in sako bai yi daidai da sunnar Manzon Allah ba, ahli sunna innama yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il wa ila dalil wa laysa ila taqlid. Kuma wallahi ko ka tsere ma mutuwa baka iya guje mata. Kan min mitatin illatuha talabul hayat wa hayatin sababuha ta'arrul lil maut. Allah ya ji kan wani adibi ya ce kan min mitatin, da yawa zaka ga gawa ga ta nan mutun ya hwaɗe ya mutu, amma illatu talabul hayat, abin da asbabin mutuwa wannan gawa neman ya za a rayu. Don Allah wannan mun gane shi ra'ayul aini ko ba mu gani ba? Haka dai shedan yayi wahayi lokacin da an ka samu Ebola, ya ce a jika gishiri a sha. Mata sun kai ta jika gishiri, ɗaya ka ji mace ta san kare ana faɗin mallan akwai gawa biyu can. Don Allah an samu wannan ko ba a samu ba? Wahayi na na shedan. Yanzu kuma ga ƙarya na an wa manzon Allah, har an samu wani malami da sunan malamin addini, ai ni ina ganin wannan abin ni ba zan yi ba, amma kuma ba zan ce ma kowa kai ba. Ka ce ma kowa kai wa manzon Allah ƙarya? To in baka iya kare manzon Allah, wa za ka karewa? Kuna fahimtar wannan? Don haka ya ku al'umma, mu ɗauka cewa wannan addini muna rai ne na wallahi 100%, kuma har mu mutu haka muka son mu rayu mu mutu. Wanda duk ta yi mazahi ya sha ruwa, mu babu ruwanmu da shi wallahi babu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.